Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni ne gabatar da wannan shiri, sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe da masu gidajen dambe, a wani lokacin ma har ya tsakuro masu kallon damben. A wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Alhaji Sardauna, Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa, kuma katikan Maraba, Ciroman Masaka a wannan zaure namu. Kuma a wani ɓangare na hannuna na hagu muna tare da Idris Bambarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa. Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa shine saka mota da za a fafata ranar Ladi a wato kifaɗe kwala tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Mota ce mai kimanin kuɗi naira miliyan 3, kuma Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa, katikan Maraba, Ciroman Masaka, shi ya saka wannan mota. A wannan zaure na muna tare da Alhaji Ahmadu Sardauna. Alhaji Ahmadu, barka da shigowa wannan zaure namu. Na ɓanɓarewa, barka da shigowa.
Barka da Aliyu Muhammad.
To, za mu fara da Alhaji Ahmadu Sardauna, Sardaunan matasan jihar Nasarawa, kuma katikan Maraba, Ciroman Masaka. Na san duniya ta san Alhaji waye Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa a abin da ya shafi tallafawa wannan harka ta wasan gargajiya ta dambe. Alhaji Ahmadu, na san a wannan gudunmawa da kake bayarwa na tallafawa wannan wasa na gargajiya na dambe, musamman a nan jihar Nasarawa da faɗin Najeriya, ka sa damben mota ki faɗa ya kwala tsakanin ɗan Aliyu ɗan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Duniya ta so ta ji daga bakinka, ya wannan batu yake?
Wannan batu gaskiya ne. A jama'a, assalamu alaikum. Muna mika gaisuwa. A batun dambe na mota da na sa gaskiya ne. Kuma ba fashin Allah yadda ran Lahadi za a yi wannan dambe. Kuma ba komai zai sa muka sa damben mota ba illa hazaƙa na wa'annan yara a matsayin su na matasa wanda suke fitowa su yi dambe tsakaninsu da Allah, su jajirce akan sana'ansu, akan hidima nasu, su ƙawatar da jama'a da kuma inda suke nishaɗar da jama'a. Nake bibiyan su da kuma har Allah ya kai ni na kalla yanayin damben su ya burge ni, shi yasa na sa musu wannan dambe na mota tsakaninsu.
A Alhaji Amadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa, katikan Maraba, kuma Ciroman Masaka. Na san duniya ta so ta ji wannan dambe da kasa na mota. An ce ki faɗi kwala, kuma mota ce ana ganin mai tsada wanda kimanin kuɗi naira miliyan 3. Kana ganin wannan dambe mutane suna kawo ƙorafi, ya kamata a ce an ja damben ba a ce ki faɗi kwala ba.
Akwai dalilin da ya sa wannan ta zama haka. Dalilin da ya sa wannan ta zama haka, akwai damben da shi ɗan Ali ya taka na ranan wanda ya burge ni. Akwai shi kuma wanda na Aisha shi ma ya taka wani zuwan da na ya ga ya burge ni, shi ya sa na yanke ma shawara ma zuciya na in sa haka. Amma in Allah da a ran Lahadin za mu sake sanar da wani dambe, za mu ajiye mota wanda za mu zaɓi kowane ƙungiya na dambe, don mun samu ƙorafi a wajen ƙungiyoyi da dama ko muna wani ɓangaranci ko mai mu shugabanci na matasa muke. Duk wani abin da matashi zai yi na jarunta, to muna ɗora mar baya mu ga yayi shi. Duk kuma abin da matashi zai iya burge jama'a, muna goyon bayan haka. Dalilin wannan hujjojin shi yasa na ware iya wannan. Amma in Allah ya sa muna raye, don ya kasance ran Lahadi ina raye, na kasance a gidan wasan, zan sake sa wani wasa na wani mota wanda kowane ɓangaranci na ƙungiyar dambe za mu ba su dama su shigo mana da koda mutane biyar biyar ne ko 10, duba da ƙorafin da na samu a hannun 'yan kallo, supporters na ɓangare daban-daban, wanda kuma lalle suna da haƙƙi su ma a nishaɗantar su. Amma wannan na yi ne bisa nishaɗin da na fuskanta a fuskansu, sai na kaddamar da wannan abun ba tare da shawarinsu ba. Amma bacin mun samu shawarwarinsu, mun ga cewa lalle akwai ɓangaranci da dama kusan kashi uku ko huɗu gidan, to za mu sa musu mota, mu sanar kuma mu ba su dama cewa kowane ɓangare su kawo mutane goma goma in Allah ya yarda.
Ɓangaren Jamus kudu.
Ɓangaren Jamus kudu, Gurma da arewa, in Allah ya yarda za mu sa musu mota ran Lahadi, kowanne kuma su kawo mutane goma goma, wanda kuma wannan nauyi ni dai zan ba da motar ne, nauyin gabatar da abubuwan yana tattare da ƙungiyar dambe, ita za ta ci gabatar da ƙungiyar. Amma wannan kan tabbas ba makawa, in Allah yarda ni na ɗauki nauyin, kuma ran Lahadi an dambe an kisa, in Allah yarda zan ba da motar nan da izinin Allah.
Alhaji Amadu, Sardauna, na san kai kana shugabanci na matasa a jihar Nasarawa. Wannan wasa na damben gargajiya wasa ne wanda za mu iya cewa matasa ne mafi rinjaye suka fi buga wannan wasa. Me kake ganin ya kamata a ce, kusan za mu iya cewa wannan gidan damben ma ya tsayi da ƙafafuwan ku ne da irin gudunmawa da kuke bayarwa a nan jihar Nasarawa. Me kuke ganin ya kamata a ce an gyara wanda shi damben za ta ci gaba sama da haka?
Abubuwan da ya kamata dama a gera shine yanzu muke ta ƙoƙarin mu mai da hankali a kai. Dama ya kamata kamar irin manyan baƙi da muke fuskanta a wajen suke shigowa, da muka lura muka gane cewa yanzu gidan damben tabbas akwai manyan mutane wanda ya kamata mu yi gera, ya dace mu shigar da hannayenmu ciki ga dangadan mu bayyana kanmu. Ba lokaci ba ne da za mu tsaya a baya muna geran. Shine muka fara shigowa da wannan gera na sa mota. Daga nan kuma akwai gere-gere da muka ɗauko na yanayin manyan baƙi da ya za mu dinga tarban su a gidan nan. Akwai rumfuna wanda dan muka zanna a cikin manyan baƙin, duk da mun so mu yi rumfa ɗaya, kuma a shawarin da na so a lokacin rumfa ɗaya bai yiwuwa. Dalilin da ya sa muka leka muka ga rumfa ɗaya bai yiwuwa, lalle kowa zai so ya zanna cikin supporters nasa, ko ba haka ba? To muna shawarwari, za mu zanna da su gidajen ƙungiyar dambe da mu kuma mu ga meye gudunmawa da za mu yi dalilin manyan baƙi da suke zuwa, mu ga mun ƙawatar da su, sun samu fili enough, sun zanna an kalli dambe cikin kwanciyar hankali, mun kawatar da wajen da security. Da kuma a kulliyomin daman dan kan lura duk yanayin da muke ciki, duk halin da ake ciki, ana jan kunne da yanayin shaye-shaye a gidan dambe da ko ɗaga makami ko me. Muna ɗaukan gidan gidan wasa ne, gidan raha, kuma muna ƙoƙarin sa ido akan haka, kuma za mu ƙara sa ido akan haka. Za mu tabbatar mun ba ma wannan gidan damben gudumawa, duba da yanayin baƙin da suke zuwa mana, don wani abin ya faru za a iya cewa a Mararraba ne, kuma a Nasarawa State zai kawo mana illa, don ba za ka gane cewa akwai baki ba sai ka san su. Manya da dama suna zuwa wanda za su zo a personal cikin fararen kayan su, suwaye a ma'aikata ne, wasu sojoji ne, wasu 'yan sanda ne, wasu DSS ne, wasu waye, ga sunan dai daban, wasu 'yan siyasa ne wanda mu ba mu san su ba ma daga nan yankin. A ƙasashen su, a jihohin su an san su, amma suna zuwa don nishaɗi. To wannan abubuwan da muke fata, muke ta ƙoƙari Allah ya kama mana mu ga mun gyaggyara su, mu ga kuma meye za mu dinga yi na ƙawatar da wannan gida wanda za mu tallafa ma wa'annan matasa da suke wannan gida, su 'yan damben da su kuma matasan da suke hamɓakawa, su ga cewa sun ba ma matasan dambe abin yi, kamar su ɓamɓarewa su da suke da gidan damben, da su Alhaji Isa da sauransu, da kamar su Haruna ɗan Kwari da suke tallafawa gidan da sauransu. To muna ƙoƙarin mu ga insha Allah duk abin da ya dace da na shawarwari da kuma abin da ya dace mu sako gwamnati a ciki, in Allah da daman tana ciki, sai dai mu ƙara haska mata cewa lalle fa da ba yanzu ba ne, yanzu gidan ta karɓu duba da yanayin manyan baƙi da suke wajen. Alhamdulillah, muna da haɗin kai da security namu. A mun tabbatar duk sati suna ƙoƙari suna ba da motocin 'yan sanda ɗaya zuwa biyu suna zuwa, 'yan banga muna da haɗin kai da su, suna ƙoƙarin ba mu security. Su ma 'yan kallo, alhamdulillah, ba wanda ake fitina da shi. A kullum duk lokacin da suka ga jan hankalin da muke, suna amfani da wannan suna kiyayewa. Don ka lura ba za ka ce lalle gidan wasa irin wannan za ka hana 'yan shaye-shaye da saura ba, amma dan ka lura za ka ga suna ware ɗan ɓangarancin su, suna kimanta ko mutum kaga ya kunna abu, idan ya kalli wanda ke kusa da shi za ka ga ya ɗan ja. Kuma yana ɗaya daga cikin irin gargaɗin da muke. Kuma muna roƙa in Allah yarda nan gaba ma za mu yi personal waje wanda duk da mun san dai babu kyau, mun sa a gwamnatance babu, amma za mu yi personal mu kasance wannan fili ne na 'yan shaye-shaye wanda kuma ba za mu kyamace su ba. Dalilin me yasa? Dan kai kyamaci mutum ba inda zai iya shirya, amma dan ka ware mar waje, kake keɓe mar, kake nuna mar ga abin da zai kure wuce limit, to in Allah da wata rana kana bashi limit in wata rana maimakon ya high ƙasa ma zai yi. To in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga mun keɓe wannan waje, mu dinga ba da limit irin abubuwan da ya dace, ko da ya kama mutum ga wajen da zai zanna yi shaye-shayensa, dan ya gama kuma ga inda zai shigo cikin jama'a yi wasa, a yi raha, a yi duk abin da ya dace a wannan gidan wasa bizin Allah ta'ala.
Sardauna, cikin minti da bara mu je kan Idris Bambara kan mu sake dawa kan ka. Idris Bambarewa, kaka tare da Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa, katukan Marba Ciroman Masaka, kuma shine wanda ya saka wannan zankaɗaɗɗiyar mota a gidan damben ranar Ladi wanda za mu fafata dambe tsakanin Dan Aliyu Dan Shago daga ɓangaren Jamus da kuma Autan Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Alhaji Ahmadu yana cikin Wanda yake tallafa wannan gidan dambe, wanda za mu iya cewa kusan da taimakonsa gidan damben ya tsaya da ƙafafuwansa. Me za ka ce ga wannan motar da Alhaji Ahmadu Sardauna matasan jihar Nasarawa ya sa?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Umar, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya gaba ɗaya. Abinda zan iya cewa, Ali Muhammad, farin ciki nake yi wanda bai da adadi, saboda duk wanda yake wannan harkan yana neman wanda zai tallafa mai saboda ci gaban wasan. Kuma alhamdulillah mun samu, kuma muna fatan Allah ya kara mai ɗaukaka, Allah ya kara mai ci gaba, Allah kuma ya sa ya ci gaba da taimaka mana, kuma Allah ya kama mana wa'yansu bayan shi, saboda ba za mu iya faɗan iya abubuwan da ya yi ba, saboda shi mutum ne na kowa. Kuma yau ba fariya muke ba, a duk Najeriya duk wanda ya nemi taimako wurin shi, shi kaɗai ne wanda zai maka kyauta ka tafi kana mamaki, wanda tun ba ma yanzu ba, tun ma ban san cewa muna harkar nan ba, yau muke tare da shi ba, muna tare da shi kusan shekara 20 da wani abu. Alheri dai ba zan iya cewa ga iya alherin da ya mun ba na rayuwa, kuma zan ce na gode. Kuma inda damben ya ban sha'awa tsakanin autan na Aisha da Dan Aliyu, dukkan su mutane ne wanda za su jajirce, tunda dambe ne na mota. Kuma shi abin da ya faɗa a wannan damben babu na biyu, na ɗaya ne. Idan aka buge ka, kai da aka buge an buge banza, illa iyaka idan yan kallon sun maka alheri sun maka. To amma muna neman alfarma a wurin shi mai girma Sardauna, duk wanda ya ci wannan motan ya ɗauki ₦100,000 ya ba abokin wasan shi, shi ya riƙe wannan motan, saboda duk ita wasa sa'a ne. To amma za mu yi magana, in Allah ya sa Dan Aliyu ya ci mota, ya ba autan na Aisha 100,000, in kuma autan na Aisha ya ci mota, ya ba Dan Aliyu ₦100,000. Kaga shi ma bai tashi a banza ba.
Wannan mota, a ranar da Alhaji Ahmadu Sardauna matasan jihar Nasarawa katikan Maraba Ciroman Masaka ya shelanta sa wannan mota, an ji ya ce sai ta yi kisa. Idan ba ta yi kisa ranar Ladi bai shi za a ƙara dawo?
In ba ta yi kisa ranar Ladi ba, za mu ƙara maimaita ta zuwa Lahadi na sama.
Wata Ladin.
Mai zuwa, banda wannan, wancan ta sama.
Eh, ta sama.
Eh.
To a ɓamɓarewa, bara mu ƙara kuma kan Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan Maraba. Na san kai shugaba ne na matasa gaba ɗaya a jihar Nasarawa gaba ɗaya. Wannan damba da ka sa, an ji ka shelanta cewa sai damba ta yi kisa. Me ya ja hankalinka cewa damba na sai ta yi kisa?
Abin da ya sa na ja, abin da ya ja hankali na dambe ta yi kisa, na san masu kisan ne. Dan duba da yanayin damben Dan Ali da shi shagon na Aisha, kowa burinsa kisa. Kuma ba damben da ake son a gani a gidan wanda yake ƙawatar da mutane kamar damben shagon na Aisha ko na Dan Ali. Dan ka dubi damben da ya shigo ran Lahadin nan, duk wanda ke gidan nan ba wanda bai fara'a ba damben Dan Ali. Duk wanda kudu, arewa, Jamus, ko waye, damben da suka yi na Dan Ali da shi da waye ne?
Rabe.
Da Rabe, kowa ya burge kowa, dan dambe ne wanda aka zo aka yi shi tsakani da Allah a burge jama'a. Kuma mu da duk abu burin mu mu ga menene dan mun tara jama'a za mu faranta musu, ba mu mugunta musu ba. Ni bani da wani bangaranci ko wani ƙungiya ko ina supporters ɗin kaza ko kaza. Ina dai fatan damben su yi shi tsakani da Allah, Allah Ubangiji ya ba ma kowa nasara ya yi kisa. Kuma abin da ya sa na sa kisa kawai, dan na san cewa dukkan su jarumai ne wanda duk wanda ya kisa zai zama abin burgewa a gidan, kuma kisan ake nema.
Kuma kisan ake nema.
Yau dan Dan Ali ya kashe na Aisha, zai zama mar abin burgewa, zai faranta wa mutane rai, dan shi ake nema. Yau kuma dan na Aisha ya kisa Dan Ali, shi ma zai zama abin burgewa, abin faranta wa mutane. Wannan abin kawai na duba. Dan me yasa? Dukansu dan ka duba lafiyayyu ne, yara ne matasa ƙosassu masu lafiya.
Kuma jarumai ne.
Jarumai ne kuma masu ƙarfi a jika, wanda kowa dan yayi kisan zai zama mar ado, ba wanda zai kisa ba ne ya zama mar abun gori ko kaza. Dan haka duk wanda ya kashe wani a cikin su jarumta ne. Dan ka kashe wani ma ka ƙara mar jarumta ne. Ai Dan Alin, shagon na Aisha ya taɓa kisan Dan Ali, ya tafi ya shirya. To yanzu za mu gane cewa ya shiryan ya tsaya, dan Allah ba sa nasara, kaga ya kashe shagon na Aisha, kaga ya sake jarumcewa. To ya zama kenan shagon na Aisha ya sake tashi tsaye, ya zama ya sake shiryawa, ko ba haka ba? Da haka muna ƙarfafa musu jarumtansu ne, ba wai muna son mu rage musu jarumtansu ko wani abu ba. Wanda duk kisan a cikinsu, duk wanda ya zama jarumta ne a wajensu, zai ƙara musu ƙarfin gwiwansu da zage So wannan dalilin haka yasa muka sa ba
Allah ya taimaki Sardauna. Wannan sana'a, kamar yadda muka ce, sana'a ce ta matasa, kuma kana shugabancin matasa. Wannan harka ta dambe ana ganin harka ce ta lafiya. Kuna tunanin kawo likitoci cikin harkar nan a matsayin ku na shugabanni?
Tabbas, ya wuce wai. Kamar yadda na gaya ma, muna ƙoƙarin insha Allah. Da farko mun fara tona da mai girma gwamna game da sa hannayensa da wannan ya haɗa mu da kwamishina na al'adun gargajiya. Mun yi zama ya kai biyu zuwa uku, sai Allah ya kawo maganan zaɓe. To yanzu a duba da abubuwan da muke ciki, mun fara tafiya ma na wasu manyan 'yan siyasa wanda muke sa rai da Allah ya ba da iko da dama shi mai girma gwamna AS ne ya gama lafiya, su za su zo su mulki wannan ƙasa. Mun fara tattaunawa da su, mun miƙa musu taimakonmu da muke nema a matsayinmu na shugabannin matasa, wanda ya kamata da shi za mu yi amfani mu yi musu kamfen, kuma Allah da sun karɓi korafinmu, kamar shi mai girma Wadada, wanda muke sa man rai in Allah da dan mai girma ya ya gama lafiya, muna sa rai za mu yi haɗin kai da dukkan al'ummar Nasarawa mu ga cewa insha Allah shi ya dafe wannan kujera.
Da matasa gaba.
Na wannan duk wani matasa da yake jihar Nasarawa, muna ta ƙoƙarin mu ga menene matsalan sa, kuma mu fahimci meye matsalan. Kuma insha Allah shi mai girma Wadata ya ce ƙofa a buɗe yake, ba dare ba rana, komai muka kamar korafi dan dai na ci gaba ne na matasa, insha Allah zai shiga cikin wannan al'amari. Ba da jimawa ba ma shi ma in Allah da za mu sa damben mota nashi. Kuma kamar wannan magana da muka yi ƙoƙari za mu yi maganan ma'aikata, insha Allah, na mara asibiti, duk ran Lahadi za su dinga kasancewa a wajen nan duba da duban lafiyansu sati-sati in Allah da wannan Allah da yana cikin abubuwan da muke tsare-tsare.
Shirye-shiryen ku.
Eh, kamar yadda na gaya ma, za mu ƙara security, za mu ware gefe na mashaya, za mu ware gefe na manyan mutane da suke zuwa a wannan gida don mu ga dai mun ƙawatar da jama'a da sauransu. Waje ne na 'yan dambe, ba waje ba ne da zaka ce zaka ƙawatar da shi da wani abun kyalkyalli. Waje ne dai da za a ƙawatar da shi iya gwargwado don mutum ya zo ya ga ya zanna safe, ya biya bukatansa, ya fita. Da waje ne da ya kamata mu ƙawata shi da abubuwa fiye da inda ake zata, amma dare ɗaya wani zai iya ɓata rai ya ɓata abun, kuma ba inda ka iya da shi. Dalili shi kuma hakan ne farin cikinsa, nuna baƙin cikinsa akan abun da ba a mar daidai ba shine zai sa shi ya zama farin cikinsa. To daidai dai ya gwargwadon abin da ya dace da a zanna lafiya a tashi lafiya, insha Allah za mu ga mun yi shi iya rumfan da zai ɗauki mutane 10, 20 manya, nan gefen ma haka, can gefen haka, kuma iya gwargwado inda za mu sa security wanda ba za su zo su challenge mutum da za a samu saɓani da mutane ba, don fili ne na mutane wanda za su fahimci mutane. Kowane hali ka zo za su gane cewa a halin da ka zo, a halin za a tarbe ka, a halin za a baka waje. Insha Allah muna wannan processing. Batun kuma majinyata, in Allah da wannan magana ne very important wanda daman yana na akan tsari, amma in Allah da dan ba a yi shi sati na sama ba, daga nan da zuwa sati 2, 3 za ka ga malaman aikin lafiya za su dinga kasancewa a wannan waje insha Allah.
Alhaji Ahmadu, kafin mu dawo ka rufe mana wannan tattauna a cikin minti da za mu ƙara kuma kamar fara masu kallo, muna tare da Alhaji Ahmadu, Sardaunan matasan jihar Nasarawa, Katukan Maraba, Ciroman Masaka, a wannan tattauna ta mu kai tsaye, da kuma Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa. Idris Ɓamɓarewa, a cikin minti da me za ka rufe mana da shi?
A wanda zan rufe da shi, wato duk maganar da ya kamata in faɗa, Sardauna ya riga ya faɗa. Kamar yadda ya faɗa, mai girma gwamna ya san da gidan damben Maraba, kuma ya san su waye mu, kuma ya san mutuncin mu, ya san alaƙar da ke tsakanin mu, wanda yana ba mu gudumawa akan wannan harka sosai, kuma muna mai godiya. Kamar yadda shi mai girma Sardauna ya faɗa, in Allah da cikin wannan lokaci za mu zanna da shi Wadada, za mu sara wasa na musamman na Wadada da shi kuma mai girma gwamna da kuma duk waɗansu sarakuna da suke jihar Nasarawa nan. Kowane sarki sai mun mai wasa, da kuma shi wato shi ma babban mai gidanmu kuma dan uwanmu a Bello Bodejo, shi ma za mu mai wasa nashi na musamman wanda dama ya daɗe yana so a yi wannan wasa. Akwai kuma shi sarkin Uke, wato mai Yakanaji kenan, shi ma akwai wasa na musamman wanda muka shirya mai, da sarkin Nasarawan Toto da sarkin Kefi, duk muna da niyya mu musu wannan wasa, da shi kuma sarkin Karo da kuma mai martaba sarkin Hausawan mu, shi ma za mu shirya mai wannan wasa in masha Allah. Daga nan dai zuwa azumi wayannan sarakuna za mu musu wannan wasa, da shi kuma mai martaba sarkin Lafiya, dama mun taba mishi wannan wasan tunda hawan shi wannan sarauta na farko.
Mun mishi wannan wasa a nan kusa da Government House na dambe, kuma alhamdulillah za mu kara maimaitawa a ƙarƙashin shi mai girma mai daraja Sardaunan matasa, wanda shi bai ki kowa ba, da namiji da na mace, kowa nashi ne. Muna mai fatan alheri, Allah kuma ya ɗaukaka shi, Allah kuma ya ba shi zaman lafiya. Kuma muna kira ga 'yan kallo, ku zo ku yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Dan Allah kar ka bari a baka labari, dan kallo. Mun gode, kifa ɗaya kwala ne.
Eh, a cikin minti da Sardaunan matasan jihar Nasarawa, Katikan Maraba, Ciroman Masaka, na san kai na matasa ne, kuma matasa babu babba babu yaro, kowane naka ne. Kuma a irin gudunmuwar da ke ba matasa, ba ɓangaren yan dambe kawai ba, a jihar Nasarawa, me za ka rufe mana da shi wanda kila ban tambaye ka ba?
Eh, babban abin da zan rufe da shi shine a addu'a. Na farkon addu'a na, ina fatan Allah ya kawo dukkan 'yan kallo lafiya su koma lafiya. Na biyu kuma, ina mai roƙo da dukkan 'yan kallo a duk inda suke su zo cikin kwanciyar hankali, su yi kallo cikin kwanciyar hankali, a koma gida lafiya. Abu na uku shine ina kira da dukkan wanda yake da wani tunani na wani abu mara kyau a wannan gida, dan Allah, dan da akwai shi, muna roƙonsa dan Allah ya cire. Ya ɗauki wannan waje, dan bai da wa a wajen yana da ƙani, dan bai da ƙani yana da wa, dan bai da uba yana da faffanni. Dan duk wani ta'addancin da zaka zo da shi a wannan wajen, dan baka samu wanda ya fi ka ba, to akwai wanda ya ɗara ka ko akwai wanda ya kasa ka. To ba waje ba ne na ta'addanci, waje ne wanda muke so mu dinga haɗa zumunci fuskokinmu, mu dinga tunawa da irin al'adunmu na gargajiya don kur a manta da wajen abubuwa da sauransu.
ma'aikata.
Da haka waje ne wanda muke so duk mutum duk inda kake, to ka ajiye duk siffofinka, don kana da siffofi na mugunta, ka ɗauko siffofi na alheri ka zo da shi, don mu muna ma fatan alheri, ka zo mana lafiya ka koma lafiya. Don kana da wani siffofi na sharri, to ka ajiye shi can, don ka koma ka ɗauka. Balantana mun tabbata ma ba wa'annan abubuwa, muna dai gargaɗi ne a cikin kuma fatanmu na alheri, shi yasa muke wannan, don mun tabbata ban mu da wannan irin mugayen mutane wanda ban ma ƙaunan mu gansu a wannan waje, don muna da security da dama a wajen nan, da akwai tuntunin za su gaya mana kula da suwa ne ko ku lura da suwa ne. Kuma tun da muke wannan wajen ba wanda ya taɓa kawo mana wannan aibu. Shi Bambarewa shine wakilin wannan gida, amma mu da muke jagorancin ƙasan muke damuwa da security, muke meeting na security na ƙasa. Ala kulli halin kullum muna da recording na labaran wajen, don muna turo mutane a personal cikin fararen kaya wanda suke zuwa suke kula da movement din, menene illan wannan wajen, ko da za a samu musan me ya za a bullo ma wajen, ko a dakatar ko a toshe. Sama da shekara 1 ko 2 ba a taɓa samun illan wajen nan ba. DSS suna zuwa cikin farin kaya, ba ka sani ba. Yan sanda na zuwa, wanda wannan suna zuwa ne aiki kawai, ba wanda wai suke zuwa don su kawatar da kansu ba. Eh, civil defense wa duka dai muna nan. Mu ma cikin sarautan akwai mutane da dama daga fadar lafiya, fadar nan ana turowa don an samu matsala, kuma alhamdulillah Allah na karewa, ba a taɓa samu ba. Mu ma muna ɗaya daga cikin wakilan fada wanda dan da matsala da za mu je mu sanar da su, kuma alhamdulillah mun tabbata ba wani, ba mu taɓa samun matsala ba. Shine ma dalilin da ya ba mu sha'awa har muke nuna fiskokinmu a wajen, muke nuna zukatanmu a bayyane, muna tare da gidan 100% don mun tabbata gidan ba za ta yi mana illa ba a sarautarmu, ba za ta yi mana illa ba a idon jama'a a ce a wane yana kaza ya zama ɗan iska ko yana gidan dambe, don mun tabbata ba matarar taran yan iska ba ne. Mun tabbata wannan waje ne wanda yake ɗaukan manyan mutane masu mutunci, masu daraja. Shi yasa muka ga ya dace mu bayyana fiskokinmu da zukatanmu muke bayyanawa. Daga ƙarshe, kamar inda na faɗa farko, muna fatan alheri a wannan gida, muna mafata ma 'yan kallo a duk inda suke. Wasu suna tasowa daga ƙasashe, jihohi daban-daban, state daban-daban, suna zuwa kallon wannan dambe. Kamar inda suke ta ƙoƙari suke fama suke zuwa, Allah Ubangiji ya kawo su lafiya, ya sa kuma su kalli abin da zai burge su lafiya, kuma su koma gidajen su lafiya. Kamar inda za su zo lafiya, Allah ya maida su lafiya. Allah ya tsare da dukkan su 'yan kallon, ya kuma tsare mu dukkan mu da jagororin gidan, ya kare mu da dukkan wani fitina da wani sharri na wannan rana.
To alhamdulillah. To masu kallo, kai tsaye ke muka tattauna da Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa, Katikan Maraba, Ciroman Masaka.
Kuma da Idris Ɓamɓarewa. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, masu kallo, za mu ƙara nemo Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Nasarawa Katukan Maraba Ciroma Masaka domin ƙara ji daga bakinsa da kuma shi mai gidan Dama Idris Ɓamɓarewa. Alhaji Ahmadu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu ka shigo wannan zaure namu mai albarka.
Muna godiya.
Kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun gode. Masu kallo, ku ci gaba da bin mu domin kallon irin dambar da muka muku ranar Ladi na wannan mota ki fara kwala wanda Alhaji Ahmadu Sardaunan matasan jihar Maraba, jihar Nasarawa ya saka ta kan Maraba kuma Ciroma Masaka.